Ɗauki hankalinka. Lazamtar haddin wuridin da aka baka. In an baka lazumin da aka baka, in 300 ne, to tsaya kan 300. 161 ne, tsaya kan 161. Kar ka wuce, kada ka rage. Da sabawa da horar da zuciya, wato horar da rai, a dinga goge ta ana marrana ta. Ba a yadda mutum ya fara lazimi ko ya fara zikiri sannan wani abu ya bujuro masa na hayaniyar duniya ya yanke ta ba. In dai ka fara zikiri ko ka fara wuridi sannan ka yanke ka tafi wani abu, to sai dai fa idan abin da yake na wajibi ne. Ka shiga masallaci, ka shiga hadara, sai a ce da kai ga wani ƙaninka ko ga wata 'yar uwarka ta yanke, za a kai ta asibiti, to wannan sai ka fito ka tafi. Abin da ya shafi larura irin sa ake yankewa a bar zikiri, a bar lazimi, a tafi kansa. Amma in dai ba wannan ba, ba a yadda in dai ka shiga gaban Ubangiji kuma ka bari ka watsar ka tafi wani abu ba. Takhayyulun shine suranto surar shehunka a cikin zuciyarka, a cikin tunaninka. Fuskantar gurare waɗanda za a dinga samun rahamar Ubangiji tana sauka a halin wannan lazimi naka. Da ɓoye asirai, idan halin tafiyar da kake ciki Allah ya nuna maka waɗansu asararu, kaga waɗansu buɗe-buɗe da Allah ya fara yi maka, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala irin hikimarsa yana irin wannan. In ka riƙe lamarin bisa ƙa'idarsa, bisa sharaɗin nasa da ladabin nasa, sai ka fara ganin waɗansu abubuwa haka wanda za a dinga yi maka na keta al'ada a matakin farko. To irin waɗannan ba a so da ka ga abu ka zo ka baza. Sirri ne tsakaninka da Ubangiji, ka ɓoye shi. Idan kana ɓoyewa, kana ɓoyewa, kana gani, kana ɓoyewa, kana gani, kana ɓoyewa, to za ka dinga gani. Kuma za ka dinga gani a mataki-mataki. In ka ga abun a matakin farko, to wataƙila na biyu ya zo, sai ga abun an daɗa buɗa maka shi mataki na uku. Gaba sai kawo na huɗu zuwa na biyar, haka za ka dinga gani mataki, mataki, mataki. Amma idan ana bincina maka wannan sirrin kana zuwa kana tonawa, to za ka daina gani. Misalin abin da ya faru tsakanin Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam da Sayyidina Khadiru da suka yi alƙawarin tafiya. Sayyidina Khadiru ya fara nuna Annabi Musa abubuwa na mamakai wanda sun zarce tunaninsa, sun shallake tunaninsa, da sharaɗin bayan sai da suke sharaɗin cewa ba zai dinga tonawa ba. Da ya dinga tonawa ɗin, aka yi ɗaya, biyu, aka yi uku, me ƙarshen abin da ya faru? Haza firaqu baini wa bainika. To haka abin yake. Duk abin da ka gani ka dinga asircewa kana ɓoyewa. Da barin shan ruwa, tarku ka aklin, da barin wani abu ne misalin kamar cin abinci. Kai zama kana zikiri kuma kana ciye-ciye ko kana shaye-shaye sanda ake bayar da wurin ko lazimin. Da gaskiya, da tsarkake aiki don Allah. Wata ɗiyibu, da ƙansasa guri, da ƙansasa guri da turare wanda ke ba mai cutarwa ba. Da kuma kawaici da kama jiki. Samti shine mutum ya kame bakinsa kada ya hayaniya. Sukuni kuma mutum ya zauna wuri ɗaya kyam, kada ya dinga harbe-harbe, yana zama wuri kyam. Abin da ake cewa mutum ya kawai. Watar ƙibu da kuma wato sauraron abin da Allah zai jeho maka na waridi. To saboda haka wannan makasidi da aka faɗa maka, jaddada ikhlasi da yin abin dan Allah da kuma waɗannan sharaɗai, sai mutum ya lazamce su a cikin zikiransa. Duk sanda za ka ambaci Allah ya zama kana lazamce da waɗannan wato maƙasidu da aka faɗa. Domin yin wannan haƙiƙa shine jigon dukkanin waɗansu asirai. Wayannan sharaɗai Da wayannan ladabai da aka faɗe su a nan aka ji su yanzu, jumlatuha dukkaninsu tustadabu fil wurdi, ana son su a cikin wurdi. Sharuɗan nan duk da aka faɗa, to wajibi ne mutum ya kiyaye su a cikin ba da wurdinsa da zikirinsa. Kuma yin waɗannan, kiyaye waɗannan ladabai da waɗannan sharaɗai shi yake taimakawa abin ya dinga dira cikin zuciyarka. In ka kiyaye dokokin, ka tsare su, za ka ji abin yana faɗawa cikin zuciyarka. Ina faɗawa cikin zuciya kuma, to sai a ga a fara ganin tasirin abin kuma a cikin gangar jiki. In zuciya ta karɓa, to kuma zahiri shi ma sai ya nuna. Idza hatazzatil arwahu shauqan ila liqa na'am tarqusul ashbah ya jahilal ma'ana. In dai wato zukata suka karɓa abin da suka karɓa, suka girgiza da shi, to jikin ma sai ya nuna, ganga jiki ma sai ta nuna. Amma tanqus, amma tanzur ɗairar muqaffasa ya fata idza zakara al-awtana hanna ila al-magna. Tsuntsun da yake cikin keji, inji Shehu Abu Madain al-Gausu, idan aka sa tsuntsu aka takura shi a keji, in kaga yana harbe-harbe, yana buge-buge kamar ya mutu, ya tuna makomarsa da Allah ya ce a cikin da ya fi jin daɗi daga kowace makoma. To waɗannan sharuɗa da waɗannan ladabai su suke taimakawa zuciya ta dinga jin abin da baki yake yi, su shiga cikin zuciyar kuma wato su yi wa zuciyar tasiri, su yi mata aiki, su fara cika ta da haske. Sai ga daga nan asari sai ga hawaye yana zuba, hawaye yana zuba. Wanda zubar hawaye sanda ake ambatan Allah yana cikin samaratu zikiri, zikirullahi. Zubar hawaye a lokacin da kake ambatan Allah, kake lazimi, to alama ce da cewa abin da kake karanta wannan yana tasiri a cikin zuciyarka. An gani ko? Eh. Sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, yana cewa ma jafat ad-dumu'u illa liqsatul qulub. Hawaye baya bushewa ga barin zukata sai saboda bushewar zuciya. Hawaye baya bushewa ga barin idanduna sai saboda bushewar zuciya. In ka kana yin, kana yin, amma ba a ga hawaye a cikin idaniyarka ba, to zikirin bai shiga cikin zuci ba. Ido ya bushe saboda zuciyar ma ta bushe. Idan zuciya ta ambatan Allah ya ratsa ta, ya dafa ta, to za ta dinga karɓar zikirin, sai ka ga hawaye yana zuba daga idanduna. To shi kuma wannan zubar hawayen ina cikin samarar da ake so, domin daga sanda kai sa'a idan hawayenka ya zuba saboda Allah, manzo Allah ya ce to wanda duk ya kuskura ya yi ƙoƙarin hawayensa ya zuba akan tsoron Allah, akan tunanin tsakaninsa da Allah, Allah ba zai wannan idan nasa azaba ba. Ita kuma zuciya in ta bushe, sai na Abubakar yake cewa ba abin da yake kawo bushewar zuciya illa yawan laifi, kasarcin zunub yake jawowa. To saboda haka in aka kiyaye ladaban da sharaɗan, in Allah ya da zuciya za ta laushi. In ta laushi, to zikirin zai ƙara rugurguza ta, haske zai shige cikinta. Abin da ake nema sai a ga ya samu. Kuma shi sai ya zama wato allazina idza zukira lahu wajilat qulubuhum, ambatan zai sa zakata su dinga firgita. Na'am. Kafin dukkanin wayannan sharuɗa da wayannan ladabai, ana son duk abin da yake na wajiban addini ya alamuha, a ce wanda yake mai dangantuwa zuwa wannan matafiya ta bayan Allah ya zama ya san su kullum, kowanne daga cikinsu ya san su alatta ayyana a bisa ayyanawa, ya zama ya san kafin ka ce ka kama hanyar tafiya zuwa Allah, ya zama ka san irin hukunce-hukuncen Allah akan sallah, kan azumi, kan hajji, kan zakka, tauhidi, ka san gwargwadon abin da ya kamata, wajibatu dini, ya zama an san su, sannan a shigo hanyar neman yadda Allah a bisa ilimi, ba bisa jahilci ba. Wanda yake cikin lazaminsa ya samu shakka, to sai ya gina kan yaƙini.
Wanda yake cikin lazumin nan, abin da aka ce da kai ka yi 166, bayan ka gama sai kake jin cewa a'a, ai 100 kai, baka yi yan kan ba, baka yi 66 ba, to sai ka zo ka gina akan yaƙini, sai ka ce bari an cika sa wannan 66 ɗin da ban ƙarasa ba.
والنقصان لا التخمين.
Na'am, a cikin ƙari ko kuma a cikin ragi. In kana zaton ragewa kai, to sai ka cika. In kana zaton ƙarawa kai, to shikenan sai ka istighfari. Latta khamini, ba za ka yi la'akari da abin da yake faruwa akan zato ba.
وبعد ذلك يستغفر
Idan ka gyara wuridi, ka gyara lazimi, to sai ka istighfari. Ka rage kana zaton cewa 166 ya kamata ka yi, amma sai ke 100, to sai ka cika sa 66, sai ka ce astaghfirullah al'azim. An ce ka 166 amma sai ke 200, sai gane cewa 200 kai, ka ƙara abin da aka ce ka yi, sai ka ce astaghfirullah al'azim. Istighfarin nan shine misalin kamar sajada qabli ko ba'di wanda ake yin ta a lokacin gyaran sallah. Ana gyara sallah da sajada qabli ko ba'di a cikin ƙari ko ragi. Shi ko zikiri da wuridi ana gyara kuskuren sa ta hanyar istighfari. Na'am.
ليس على المريض في ورد الحرج.
Babu laifi akan mara lafiya idan rashin lafiya ya sa wuridinka da kake baka yi shi ba, to ba za a kama ka da laifin cewa tunda shi wuridi kun san alƙawari ne.
إن فاته إن فاته
Ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqudi, ya ku waɗanda suka imani da Allah, ku cika da alƙawura da ke tsakaninku da Allah, da wanda ke tsakaninku da shehunanku, da wanda ke tsakaninku da dukkanin wanda kuka alƙawari da su. To alƙawarin nan da kai cewa ka karɓi lazimin nan za ka dinga yin sa a kowane lokaci sau kaza, in ka yi shi, to in ka ran da duk ka fasa ba kai ba, Allah sai ya tambaye ka. Wa afu bil ahdi fa innal ahda kana mas'ulan. To amma idan rashin nan ya sa larura ce ta rashin lafiya ta sa baka yi ba, to ba za a ce sai ka zo ka rama shi ba. Ba kamar sallah ce da yadda in uzuri ya sa baka yi ba sai ka rama ta. To shi lazimi in rashin lafiya ya sa baka yi ba, za a ce ka rama lazimin da ka yi a halin ka bar shi a halin larurar rashin lafiya ba.
كذلك الحائض.
Haka mai haila ita ma lokacin hailata an hane ta, ba za ta yi lazimi ba, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi lazimi ba.
والمسافر يقصر.
Hakanan wanda yake matafiyi da yake tafiya ta kai shi haddin kasuru, shi ma in dai tafiya ta kama ka wadda ka yi kana yin kasuru a ciki, to in baka yi lazimi babu laifi, in baka yi ba ba laifi.
والوجه لذاك ظاهر.
Fuska bayananniya ce akan haka.
واجب قضاؤه إن فات.
Shi lazimi in ka bar shi ya wuce bisa sakaci, to wajibi ne sai ka rama shi. Ba wai ya wuce a bisa larura ba, larura kamar ta rashin lafiya ko wani abu irin wannan, haka kawai baka yi ba saboda sakaci, ka gane cewa baka yi ba, to sai ka rama shi.
أنه كفرضنا
Domin shi kamar misalin farillanmu ne a bisa yanke.
والحزب إن كان فيكم المريد إن فاته يقضيه فوق الانقضي.
Haka shi hizibi da ake yinsa shi kuma na sati-sati. Akwai bambanci tsakanin hizibi da wuridi. Wuridi shi ne wani lazumin da muke yinsa a kowane lokaci na lokacin sallah wanda ake yinsa bayan sallah. Shi kuwa hizibi shi ne wato addu'o'in da muke karantawa na mi'adi. Waɗannan addu'o'i na mi'adi ana yin su ne sau ɗaya a sati. Ya danganta ga sanda ka ɗauka. Mu a nan Kabara muna yi ran Juma'a, wasu na yi ran Asabar, wasu na yi ran Lahadi, wasu na yi ran Litinin. Duk sanda ka ɗauka ya yi maka, amma dai aƙalla a duk sati ke sau ɗaya. To shi ma idan uzuri ya wusa ba ka yi ba, in ya wuce, to in ana so in ka samu dama ka rama shi.
وليقرأ الباقي إذا ما احتاج صاحب القبلة كيف راجع.
Wanda yake lazimi ya kama shi ko wuridi ya kama shi akan yana cikin larurar tafiya a ƙasa, to sai yayi yana tafiya a ƙasa yana wuridin nasa.
Ko kuma wato wanda yake ma'abocin illa, wanda yake da wani larura ta rashin lafiya, ba zai iya zama irin yadda aka ce jalsatu salati din, zaman sallah ba zai iya yi ya lazimin a sannan ba, to sai ya yi shi irin yadda zai iya. In a kwance zai yi, yayi. Akan kujera ne zai yi, yayi. Yadda hali ya hukunta masa zai yi, to sai ya abinsa.
ومن يريد أن يعرف الرحمن فليكثر من ذكره إدمانا.
Wanda yake son ya san Ubangiji Rahmanu, to ya yawaita a cikin dawama cikin ambatansa. In dai kana son ka samu ma'rifatullahi, to ka kama zikirullahi. Gwargwadon yawaitawa ka ga ambatan Allah, gwargwadon buɗin da Allah zai dinga yi maka.
لازم الشروط والآداب.
Ina mai lazamtar sharuɗan nan da aka faɗa da ladabai da aka faɗa.
أرنى أقربى لفتح الباب.
Domin yin kulawa da waɗannan ladabai da wannan sharaɗai suka fi ba wa mutum kusancin samun biyan buƙata.
لكنها مخصوصة للساعي.
Sai dai waɗannan sharaɗai da waɗannan ladabai da aka ambata a nan cewa dole ne a kula da su, to sun keɓanci wanda yake mai watsakewa ne a cikin halin wuridinsa, wanda ya zama ba shi da wani uzuri na fusga ko jazuba da ya samu. Ina zaune lafiya ƙalau, bai samu wata jazba ta fusge shi wanda ta fitan masa da halin da yake samun kansa a ciki ba, ta kawo masa da wayansa da fahimtarsa. To shi ake son ya kula da wannan ladduba da wannan sharuɗai. Amma wanda ya zama uzuri ya sa ya zama majzubi, an fusge shi, shi ne wanda yake mahi ɗin, wanda aka fusga ya zama ya samu wani abu na jazba, to wannan Allah ya jarabe shi da wani abin da ba shi da iko a kansa. To wannan hukuncin shi ne ya saki ragaban lamarinsa ga wanda ya jefa masa wannan lamari, ya bar lamarinsa ga Allah, yadda da Allah ya da shi sai ya yi.
يسيح يسقط يقوم يقعد يركع في محبوبه ويسجد.
Idan ya samu kansa a halin jazba, to ita jazba tana zuwa da halaye da yawa. Wani yayi wato mutum sai ya dinga tsalle yana faɗuwa. Wani lokaci mutum ya dinga ƙara. Ƙaran nan in ka tambaye shi ya aka yake ƙarar, shi ma bai san sanda ta zo masa ba. To wani yayi sai ga mutum ya ruku'u ya sunkuya, jazba tasa ta fusgo shi da cewa kawai sunkuya ake so, sai ya sunkuya. Wani lokaci mutum ya sajada a cikin wanda yake ƙauna da wanda yake so.
يقول لا إله لا إله لا إله لا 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 إله لا.
Eh, ita ce wato in ya sami abin da suke ce masa hamrul garami, giyar begen Allah, giyar begen Ubangiji Subhanahu Ta'ala, in ta bugar da mutum, to shi ne ke irin waɗannan abubuwa. Za ka ji shi duk abin da ya zo bakinsa faɗa yake. Ya dinga cewa la ilaha, ko ya dinga cewa la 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 la, ko laha ko laha ko lala ko hihi ko haha, duk dai alfazu ne wanda kawai haka zai dinga jin shi ma suna zuwa bakinsa yana faɗa, bai san me yake faɗa ba. In wannan jazba ta kama shi. Eh.
وما يأتي من الأسرار على لسانه بلا اختيار.
To waɗannan abubuwa ne waɗanda suke wanda suka ɗanɗa shi. Wannan ba karatu ne wanda ake karanta shi a cikin takarda ba. Ba karatu ne wanda ake karanta shi a cikin takarda ba. Karatu ne wanda ake ɗanɗanarsa ta hanyar zauƙi. Zauƙin kuma ba na ka sa harshe ka ji gishiri ko ka ji zaƙi ba. A'a, sai ka shiga abin za ka san yadda abin yake. Shi sa da ana cewa masu hidimar abubuwan namu suka zo suka ce za su sa wannan karatun live, na ce kar ku samun live. Ba karatun live ba ne. Ba na live ba ne. Ko da duniya, kafin ma duniya ta lalace, irin wannan karatun ba na live ba ne. Ballantana da duniya ta lalace. Duniya ta cika da jahilai. Harkar midiyan nan wato ta zama in mutum miliyan 100 suna yin ta, to miliyan 100n nan wato a ciki da kyar za ka sami 100,000 malamai. 900,000 duk jahilai ne.
Wannan karatun da muke, malaman ma ba kowa zai gane shi ba, balle jahilai. To saboda haka karatu ne na zauki. Shi kulli kulli maqalin muqamu. Khadibun nasi bi ala qadri uqulihim. Duk abin da ka ji wannan bayan Allah suna faɗa a ɗaure yake da kitabu da sunnatu. Ba wani abu wanda yake wato suka faɗa wanda in Allah ya sa kai mai ganewa ne, in an gaya maka za ka gane. Sai dai kuma idan Allah ya sa ƙwaƙwalwa tosasshiya ce, to wannan kuma dama Allah ya faɗi lahu ma ya sha'u. Wayannan ahwalu ne na mabuta ambatan Allah. Yasihu, yasqudu, yaskutu, ya ƙulu hi, ya ƙulu ha ha, duk gasa na duk waɗannan abubuwan da ake jin su duk akwai su. Shaɗahatu ne na sufiya, kuma muƙami ne wanda ya hau wannan muƙamin sai ya yi haka ɗin. In kuma ya yi daidai ya yi, kuma musulunci ya san da wannan, Alƙur'ani ya san da wannan, sunna ta san da wannan, kuma cikar imani ce, muƙami ne a cikin kusanci ga Allah subhanahu wataala. An yi shi a zamanin manzo Allah sallama, a gaban Annabi sallama, manzo Allah ya ce abu ne daidai, ya tabbatar da shi. Kana karanta littafan tauhidi duk ga sunan, Ida'atud Dujan na Shehu na Shehu bawan Allah nan ba Misiri, Ida'atud Dujan na fi itiqadi ahli sunnati na Shehu Makari, ga sunan duk yayi waɗannan bayanai. Shehu na Abu Madina Gausu duk ya kawo su. Fa inna idza dibna wa tabat nufusuna wa khamarna hamlu garami tahattakna, tahattakna. Duk an yi waɗannan abubuwan. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi sahihi, a hadisi sahihi ya ba wa sahabbai labari na wani bawan Allah da shaɗahin ya same shi. Wannan shaɗihi shi ne abin da yake samun sufayen. Tafiya yake akan raƙumi, raƙuminsa, ya tanaji guzurinsa akan raƙuminsa, abincinsa da abincinsa da kayansa da guzurinsa duk yana kan raƙumin nan. Yanayi na dabba sai ta sa ta samu wannan dabba, wannan raƙumi, sai wani tsalle sai ya kifar da wannan mutum, ya faɗi ƙar. Da ya faɗi ƙasa sai ya suma. Raƙumin nan ya tafiyarsa. Da ya tafiyarsa ya bar gurin, sai bawan Allah nan kuma sai ya farka. Allah sai ya ba shi lafiya, sai ya dawo cikin maizinsa. Sai ya ga cewa shi ba shi da wata dabara. A yadda yake ɗan nan, ba shi dai baya zaton cewa wani zai zo ya kawo masa guziri ko ya ba shi abinci ko abin sha. Saboda haka a ganinsa kawai ƙarshensa ya zo. Ya duba kusa da shi sai ga wata 'yar bishiya, sai ya koma kawai ya zauna a inuwa wannan bishiya yana jiran hukuncin Ubangiji. Ko yunwa ta kashe shi, ko ƙishirwa ta kashe shi, ko wani abu, ko wani ya zo ya kashe shi a wurin. Ya ɗebe haso da rayuwa gaba ɗaya, ya miƙa lamarinsa ga Allah. Kuna ji ko? Ina wannan hali kuma sai gyangyaɗi sai ɗauke shi. Gyangyaɗi ya ɗauke sai ya fara bacci. Baccin nan yana ɗaukansa sai kawai sai ga taguwar nan tasa wadda ta kada shi, sai kuma ta dawo ta zo ta gurfana ta kwanta a gabansa. Ina farka sai ga taguwar ta dawo gabansa. Abincinsa da ina nan ba a ɗauke ba, da ruwan da abincin da guzuri lafiya ƙalau, kuma ga ta dawo masa. Wannan bawan Allah saboda tunanin ya rasa rayuwa, amma rayuwa ta dawo, me ya ce? Me ya ce? Sai ce, "Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allahumma anta abdi wa ana rabbuka." Daɗi ne ya cinye shi, farin ciki da munna. Mutuwa ta zo inda kowa ke gudun mutuwa, kuma yanzu yanzu na rayuwa ta dawo. Munnar wannan sai ta sa yi wannan maganar. Manzon Allah ne ke ba da wannan bayanin.
Cikin Sahih Bukhari, a cikin Sahih Muslim. Yana shiru sai manzo Allah inda yana faɗa ka sai manzo Allah ya ce akhda'a min shiddatil farahi, akhda'a min shiddatil farahi. Yanzu ka zo gaban ka je a cikin media ka ba da wannan hikayar, ka ce ga wani ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Cewa ne muna dutsen Uhudu, muna neman albarkar manzo Allah da shi, aka ta surutu. Dutsen Uhudu, abin da manzon Allah ya taka da kafarsa, abin da manzon Allah ya taka da kafar nan tasa wanda ya taka al'arshi da ita, ya taka arshu da farshu, ya shiga aljanna da ita, ya tsaya gaban summa da na fata dalla, ya zo ya hau kan abin nan ya tsaya ya ce Jabal Uhudin anta jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Na ce wannan abu yana da albarka, aka ce ba san wannan magana ba, an jahilce ta. To hankalin ya tafi, mutane jahilcin ya wuce da yadda kuke zato. Ka je cikin Bukhari ka ɗauko labarin Musa Samiri. Musa Samiri kafiri ne, kafiri ne. Musa Samiri kafiri ne, zamanin sa ɗaya da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, lokaci ɗaya aka haife su, sa'an Annabi Musa ne. Allah ya kaddara cewa uwarsa, mahaifiyarsa ta haife shi ba ta hanyar halal ba, ba ɗan halal ba ne shi, ta jefar da shi a daji. Da ta bar shi a daji, Allah da yake son ya fidda aya a kansa, sai aka ce Jibrilu ka je ka dinga renansa. Sai dan mala'ika Jibrilu shine yake zuwa akan wani doki nasa, ya zo da safe da rana da yamma, sai ya zo sai ya sa masa ɗan yatsansa a bakin sai ya dinga tsotsan nono daga hannun mala'ika Jibrilu. Ya riƙe da ya zama suran mutum, sai ya sa masa hannu ya dinga tsotsa, sai ya bulbul, sai ya ƙoshi. Da haka Musa Samiri ya yi wayo, ya tashi har zai ya fahimci cewa, sai ya gane wannan dokin da Jibrilu ke zuwa gurinsa a kansa, in ya bar shi ya hau ya tafi, sai ya ga ƙasar gun tana haka, tana motsi, tana motsi, tana motsi. Kuna ji? Ƙasa tana motsi, tana motsi. Musa Samiri sai ce a wannan akwai magana a ciki, akwai magana a ciki. Da ya wayo, Annabi Musa Allah ya koshi zama rasuli, ya je ya kai shiriya ga Banu Isra'ila. Da ya kai shiriya zuwa gare su, ya ce zai je karɓo allo ya kawo. Musa Samiri a sanar yana cikin mutanen Annabi Musa, sai je kero ɗan maraƙi. Ashe ya ɗebi wannan ƙasar da take motsi inda dokin Jibril ya taka. Sai da ya ƙera ɗan maraƙi na katako, ya yi masa kan zinare, sai ya sa wannan ƙasar a cikin bakin ɗan maraƙin da ya ƙera. Da Annabi Musa ya tafi je kawo Attaura, sai ya ce da mutanen Annabi Musa, kun ga shi ma Annabi Musan wannan ne fa ubangijinsa. Mantuwa ya tafi je kawo muku wani abu daban, wannan shi ma wannan ne ubangijinsa, saboda haka shi za ku dinga bautawa. Sai wasu suka yadda da Musa Samiri, wasu kuma ba su yadda da shi ba. Annabi Haruna yana cikin waɗanda ba su yadda da shi ba. Wannan ƙasa da ya saka a cikin bakin ɗan maraƙi sai ta sa kawai sai a ji ɗan maraƙi sai dinga gunji, lokaci lokaci sai dinga gunji, saboda wannan ƙasar da godiyar da dokin Jibril ya taka. Doki ne amma ya samu alfarma cewa tun da Jibril ya hau shi, har dokin ma ya samu wata karama da in ya taka guri rai ne a gurin, albarka ce a gurin. Saboda mai? Saboda Jibril ya hau shi. Ya ɗauki wannan ƙasa ya sa a cikin bakin wani ɗan maraƙin. Saboda haka ɗan maraƙi sai ya dinga samun rayuwa, sai rayuwa ta dinga shigarsa lokaci bayan lokaci, sai yake wannan abin. To jama'a, dan Allah, yanzu mai hankali, ko ba ka da ilimi, komai jahilcinka, komai jahilcinka, a ce yau ga mala'ika Jibrilu ya hau doki, dokin da Jibrilu ya hau ya samu ta daraja ta musamman, har idan ya taka wuri rayuwa da albarka tana shiga wannan gurin. Kuna fahimta ta? Duk albarka tana shiga inda dokin da Jibrilu ya hau, albarka na shiga wannan gurin.
Rai yana rayuwa, yana shiga cikin wannan gurin har a ɗauka a yi wani amfani da shi. To sai aka ce kuma ga gurin da manzan Annabi Muhammadu ya taka da kafarsa, ba dokin Annabi Muhammadu aka ce ba, ba fa dokin Annabi Muhammadu ba, Annabi Muhammadu ne ya taka gurin da kafarsa. Wancan doki ne na Jibrilu, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da malaika Jibrilu waye gaba da wani? Ya Jibrilu zai doki, ya hau doki ya taka guri, guri ya albarka, dokin inda kafar dokin taka guri ya albarka, amma ka ce inda manzon Allah ya taka ba albarka a ciki. Wani irin jahilci ne wannan? Ina nufin Sahih Bukhari, hadisi ne sahihi wanda ake takama da shi saboda an rena manzon Allah din. Malaika Jibrilu da ya hau kan godiyar Jibril, kan godiya akan doki da ya hau, ya ce yana son wannan dokin, ya yi masa wani abu na soyayya, bai masa wani, bai, kawai doki ne aka kaddara ya haushi. Shi ko wannan manzon Allah ne ya zo ya hau kan wannan dutsen, ice haza Uhudu yuhibbuna wa nuhibbuhu, da kafarsa mai albarka, ba kafar doki ba. Duk wanda ya faɗi wannan bai san waye Annabi Muhammadin ba. To saboda haka yanzu zamani ne na jahilci, muna yi sai muna yi muna sara muna ruwan bakin gatari. Amin. Muna nan akan abin da Shehu Abu Madina ya faɗa. Shi cewa ya ai ba ma Rasulullahi ba, sai shi iyayensa ma, shehunansa, malamansa da suke mabauta albarka, cewa yake da su qaumun kiramu thajaya haythu ma jalasu yabqa al-makanu ala atharihim adira. Cewa shi wallahi shi shehunansa, shi Abu Madina kun san gunwa ya karɓa, wurin shi da Alƙadiri karɓa, hannu da hannu ya karɓi ƙadiri a gurinsa. Yace su shi abin da yake itikadin sa, shehunansa irin shi da Abdulkadir, in aka ce yau sun zo sun zauna a guri ko sun taka guri, to wannan gurin har abada ba zai gushe yana ƙanshi na albarka ba. Ƙaumun ba rasuli ce ba, balantana sayyidu rasuli. Ƙaumun kiramu sajaya haythu ma jalasu yabqa al-makanu ala atharihim adira. Ya wali zai taka guri ya zama yabqa adira? Manzon Allah ya taka guri kuma ka ce la yabqa adira. Muje. Amin. Muje.
لن ترى إلهك المحنونا ما لم تكن في ذكره مجنونا.
Eh, ba za ka ga Ubangijinka mahanunu ba, mai tafasawa a gare ka, muddin baka zama mahaukaci cikin ambatansa ba. Sai kai ta ambatansa har ma a ganka kamar baka da hankali. Wasu ma cewa kai wannan ba shi da hankali. Zikirinka ya kai ga har ma wasu na ganin baka da hankali. To sannan karan kai kai tsaiko.
كل من أحب شيئا أكثر
Ai duk wanda yake son abu, akthara min zikrihi, sai ya yawaita daga ambatansa. Eh, duk wanda yake son abu, insha Allah za ga ya yawaita ambatan wannan abu. Za ga ya fitittike a cikin ambatansa. In dai soyayya abu ta kama ka, to za ga baka da wani abu in ba labarin wannan abun ba. Abin da kake so, abin da kake ƙauna, wani ma so yake ya samu alheri a gurinka, zuwa yake ambaci wannan abu, ya so wannan abun, ya masa kirari, sai ka bashi abin da yake buƙata.
في ليله.
A darensa.
نهاره.
Da wuninsa.
وجلوته.
Da bayyanarsa.
قيامه.
A tsayewarsa. Da zamansa. Da kuma kaɗaitakarsa.
كل ما حال من الأحوال.
Da kowane hali daga cikin halaye, in dai kana son abu, to fa ba wani halin da zaka ji ba wannan abin ne a cikin zuciyarka ba.
كي يرى أشعة الجلال.
Dan ya ga tartsatsin haske na jalalin Ubangiji.
70,000.
Lazimi kuma na wato na suluki ana yin sa da adadin la ilaha illallah 70,000
40,000.
Ko kuma 40,000 Ko 60,000 Wanda za a dinga samunsa a kowace rana.
60,000. كل يوم. وليلمس 12 حروفا.
Saboda haka ya lazamci 12,000, amma wane ne zai kama 12,000? Wanda yake ma'abocin uzurai. Eh.
لازم طريقة الأبدال.
Yana lazamtar hanya ta abdalu ko badalai, isaba da kansa jin yunwa lokaci lokaci da hore dare a cikin nisantar zama da mutane 'yan hayaniya.
والصمت والذكر مع الأذكار لدى حكيم عارف الباري.
Da kawaici da ambaton Allah tare da tunani a cikin ambaton Ubangiji din da kuma hikimomin Allah. Duk wanda zai dinga yin su da hakimin gaban wanda yake mai hikima na daga masanin Allah mai hikima, masanin Allah albari.
تصحبه فمن في سحب.
In ka samu wannan shugaba, to za ka abokantace shi, ya zama shi ne abokin tafiyarka, shi ne abokin zamanka. In Allah ya haɗa ka da abokin tafiya zuwa Allah wanda zai jagora ka zuwa Allah subhanahu wata'ala, to abin da ake so shine ka zama da shi da kyakkyawar suhuba, abokantaka kyakkyawa.
قوله في بعد
Ka kiyaye wato abokantakarka da shi a halin nisansa da kai da halin kusancinka da shi. Wanda yake shehunka, malaminka, yana cikin ladabin da yake wajibi a kanka ka kiyaye mutuncinsa, ka kiyaye alfarmarsa. Kada wani ya zo gabansa ya ci zarafinka, kada wani ya zo gabansa ya gulmarsa a gabanka, ballantana a ce kai kai. Kar wani zo ya laifanta shi a gabanka, balle a ce kai ka laifanta shi. Ina cikin sharaɗan suhubar abokin tafiyarka ko mai tafiya da kai zuwa Allah subhanahu wataala. Ka kiyaye shi, ka kiyaye mutuncinsa a san da kake kusa da shi da san da kake nesa da shi. In yana kusa da kai, yana kusa da kai, kuna kallon juna. In baya kusa da kai, to Allah yana kallon ka. In ka ci amanar shehunka, ka ci amanar malaminka, Allah yana kallon ka. Na'am. Abokan zamanka wanda Allah ya haɗa ku da su a ƙofar Allah, za ku zo masallaci tare, ku je makaranta tare, ka yi abokantaka da su da ladabai kyawawa. Ka zama abokantaka da muridai 'yan uwanka, ka zama mai ƙauna saboda Allah, ka zama mai taimako, ka zama mai jin ƙai, ka zama mai gaskiya, ka zama mai kyautata zato. Kar ka dinga nuna 'yan uwanka zato. Sau da yawa abubuwan da suke ɓata tsakani akwai munar zato. Munar zato yana cikin mummunan abin da yake cutar da masu neman yarda Allah. Mutum ya dinga munana wa 'yan uwansa zato, wanda wannan ba shine masharabin, ba shine matafiyanmu ba. Kyautata zato tsakaninka da Allah, tsakaninka da abokan zamanka. Shehu Jalaluddin Rumi radiyallahu anhu yana cewa inda za a zo masa da mutum gabansa, mutumin nan a buɗe bakinsa, buɗe baki a ji warin giya a ciki, ya ce wallahi sai ya masa uzuri, ba zai yarda cewa mashayin giya ba ne. Yace sai ya ce wataƙila ko bai sani ba ne, ya zo na neman ruwan sha ne sai ya kurɓa, sai ta zauna a bakinsa aka ji wari, sai ya nemi uzurin da zai kuɓutar da shi. Gashi an kawo shi gabansa ya sha giyar, ce ba zai yarda ya sha ba, sai ya masa uzuri saboda kyautata zato tsakaninsa ɗan uwansa musulmi. Ka kyautata zato tsakaninka da Allah, haka kuma tsakaninka da abokan zamanka, muridai ƴan uwanka. Irin yadda Allah yake so ka yi masa kyauta masa zato, haka yake so ka dinga kyauta ƴan uwanka zato. A daina saurin zargi, a daina saurin zargi, a dinga kyautata zato. Allah subhanahu wataala ya ce a kyauta masa zato, ya ce ana inda zanni abdi bi. Idan mutum yana munana wa ƴan uwansa zato, wannan za ta kai shi ga zuwa ce shi ya dinga munana wa Allah zato. In ka munana wa Allah zato, ce yadda duk ka zace ni haka za ka same ni. In ka zaci cewa za ka sami rabbun gafurur ra'ufur rahimun, ce wallahi haka za ka same ni. In ka ɗauki cewa za ka same shi fazzun galizun muntaqimun, ce wallahi haka za ka same shi. Yana so ka kyauta masa zato, yana so ka kyautata wa ‘yan uwanka zato. Kuma wannan shine tarbiyyar shehunanmu. Hassin billahi zan zambuku magfur aibuku mastur, la tahfi ya zai.
Na'am. Amin. Ka yi mu'amala da sauran mutane kuma wannan magana ce cewa wa tashabul ikhwana bil adabi ka suhbatil ashabi lil ashabi. Yan uwanka, yan ɗariƙarka, muridai yan uwanka, abokan tafiya ke zuwa Allah, aka ce ke musu mu'amala irin mu'amala da sahabbai suke wa sahabbai. Wace irin mu'amala ce wannan? Magana ce a nan fa. Mu'amala da sahabbai suke wa sahabbai. Sahabbai ne suka ba da tarihin da mu'amala da ithari da fifita juna da son juna har Allah ne da ƙasa ba za a yi kamar su ba. Ba za a yi kamar su ba. Tarihi ya nuna cewa Balarabe yana cikin ƙabilun da suka fi kowace ƙabila kishi akan matansu. Kishi akan mata. Amma lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, sai ya ɗauko muhajiri guda ɗaya. Kai muhajiri na Abdullahi zo. Kai Ansari Ubayyu ko Jabiru ɗan Abdullahi Ansari zo, sai ce na haɗa ku abota. Abdullahi bin Abbas abokinka Abdullahi, Jabiru ɗan Abdullahi Ansari, na haɗa ku abota. Haka Manzon Allah ya dinga yi musu. Ya haɗa wannan da wannan, wannan da wannan, wannan da wannan, wannan da wannan. To da damansu duk wanda aka haɗa su abotan nan, abin da suke fara yi sai ce to, zo mu tafi gidana. Wanda yake da mata biyu sai a shiga ciki sai ce ga matana nan guda biyu, kai abokina ne, Manzon Allah ya haɗa musu huba, ya haɗa musu soyayya da kai, a saboda shi, a saboda Allah. Ga matana guda biyu, wacce ka fi so a ciki? Ce wannan nake so. Ce to ki yi haƙuri, na sake ki saboda Allah. Ki je ki yi abin da musulunci ce ki yi, ki je ki idda, sannan kuma wato in kin gama shi ne mijinki. Ta ce na yarda da abin da Manzon Allah ya ishara zuwa gare shi. Gidan nan nasa idan akwai ɗakuna huɗu a ciki sai ce to a raba shi a tsakiya. Sai ya huda ƙofa a can, a huda wacce, ce to wannan shine gidanka. Kun taɓa tarihi a ce wani a cikin ƙabila a kan soyayya a irin wannan abu? To irin abin da sahabbai suka dinga yi kenan. In yana da kanti biyu, ce ɗauki ɗaya, kai abokina ɗauki ɗaya, na haƙura da guda ɗaya. Haka suka dinga yi. To zumuncin ɗariƙa ce aka yi mu dinga kwatanta irin wannan suhubar. Irin ta aka ce mu dinga koya. Amma dan Allah yau ya muke? Ya muke? Banda cin dunduniyar juna, kwakwale-kwakwale, bin diddi abubuwa. An yi gabas kuma mun yi nesa. Ita kuma hanyar nan gaskiya ce. Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, ita ce gaskiya. Ko ka yarda ko baka yarda ba, abin da aka faɗa shi ne gaskiya. Kuma abin da kai shi za a gani. Sannan ashir nasu bi akhlaqin nabi. Sauran mutanen da kuma ɗariƙa ba ta haɗa ku ba, wannan ku yi mu'amala da su, ka nuna musu al-akhlaqul muhammadiyya, tadodin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi mu'amala da kai, a ganka mai alƙawari, a ganka mai son, mai tausayi, mai kyakkyawan mu'amala, mai taushi, mai afuwa, mai rangwame a cikin mu'amalar ku da al'umma, mai cika alƙawari. Halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda idan da yau musulmi za mu ɗauke su mu dinga kwatanta su, ba mu da buƙata sai mun ce wani ya zo shigo musulunci. Duk za mu cinye duniyar ta hanyar kira da hali. Za mu cinye duniya ta kan haka. Tarihi ya tabbatar da cewa kakanninmu shehunan sufiya, wanda musulunci da ya zo ƙasar nan ta hannunsu ya shigo, ba ta kan yaƙi suka shigo da musulunci nan ƙasar ba, har ƙasashen Afirka ta Yamma ba da yaƙi aka shigo da shi ba. Mu'amala ce mai kyau. Za ku yi maƙotaka da bamaguje, sai ya kana mu'amala da shi kyakkyawan mu'amala. In wato Harkar ta tashi sai ya ganka kai ne wanda zaka fara zuwa gunsa. Bai da lafiya, ka ziyarce shi. Ina neman taimako, ka ba shi kuɗin magani. An masa haihuwa, ka ba shi ɗan taimako. Mu'amala da kyautatawa da jin ƙai, da haka duk musulunci ya rarake maguzawan ƙasar nan suka zama musulmi. Sufaye da wannan akhlaqun nabi suka cinye Afirka ta Yamma, ba da surutu da da'awa ba, da aiki suka cinye su. To wannan shine abin da yake shine madarar sufancin. Abin da masanansa suke faɗa kullum a tasawufu akhlaqun, man zada alayka bi hadha faqad zada alayka bi tasawufi. Shi sufanci gaba ki ɗayansa akhlaqu ne, ba da'awa bace, ba jin girma ba ne, ba neman ɗaukaka ba ne, ba neman girma ba ne, akhlaqun nabi ne. Wanda ya fi ka ƙoƙarin riƙe su da kwatanta su shine zai fi ka samun ribarsa. A tasawufu kulluhu akhlaqun. Na'am.
أنه أدنى إليه الحرج.
Dan shi yafi kusa zuwa samun biyan buƙata.
قد ذكر القاضي عياض في الشفاء
Al-Imam al-Qadi Iyad ya ambata cikin kitabun Shifa'i, ya faɗi halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya kasance ina wadatarwa a cikin kitabun Shifa'i.
ما كان يغني وليرجع طالب العلاج فيه ليظفر بحب الملك.
Duk wanda yake kiwo a cikin neman yardar Allah, to je ya kiwo cikin wannan littafi na kitabun Shifa'i na Al-Qadi Iyad, dan ya rabauta da samun wato san Ubangiji subhanahu wataala.
المنزلية.
Na'am.
المنزلية طريق المنزل أول من جاء الولي خليفة الله رضا محمد والده عثمان المقدم وبعده سعد لكونه بنى زاوية الذكر بكان هنا تعظيمها بعد العشاء والصبح ميعادها يقام يوم الفتح بعد صلاة العصر يوم الجمعة وأنت منها كل يوم في الساعة مقطعة العشر قبل الزياء تتابع
Na'am. A cikin su waɗancan adabu da muka ambata wanda muka fito daga cikinsu yanzu na sharuɗa da ladabai, wato daga cikin abin da ya kamata kuma in daɗa ba da nasiha a kansa shine riƙe waɗannan yana zama sababiya na samun buɗi daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan buɗi kuma zai haifarwa da mutum samun tsangwama, samun tsangwama da damuwa, a tsangwame ka, a dame ka, a taimaka abubuwa. Tsayawa akan waɗannan adabun da aka ce su ne suke ba da ƙofar shiga zuwa halar Ubangiji. Ana ji ko? In Allah ya taimake ka, ka kwatanta, in ka kai wannan muƙamin, to sai maka albishir da abin da Shehu Abu Hassan, Abul Hasan Shadhili, Aliyu Abul Hasan Shadhili yake gaya mana a nan. Ice lokacin da ya ƙoƙarin tsayawa akan adabu ɗariƙi ya sha wahala, sannan Allah ya buɗe masa ƙofa. Da Allah ya buɗe masa ƙofa, sannan kuma sai aka jarabe shi da yawan magauta, yawan masu hantara, yawan masu zazzaga.
Ya rasa inda zai sa kansa. To har wani lokacin da ya zama abin ya masa kunci, sai Allah ya sa masa wani bacci. A cikin baccin nan, a cikin mafar'uya, sai mafarki, sai aka ce da shi, wato min alamati siddiqiyyati kasratul a'da'i thumma la tubali. Min alamati siddiqiyyati kasratul a'da'i thumma la tubali. Ina daga alamar cewa idan Allah yana so ya hau da mutum makamin siddiqiyya, makamin da wanda ya zama shine shugaban masu wannan mukaman sai na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Idan Allah yana so ya bantar wa mutum wani abu na irin wannan albarkar ya san masa, to sai an tara masa masada da makiya, sannan zama bai da wata damuwa da su. Abin da aka shi Shazali kenan radiyallahu ta'ala anhu. To saboda haka in Allah ya taimake ka kai ƙoƙarin kwatanta hakan, in kuma wannan ta biyo baya, to ga wannan bishara da na baka shi wani Abu Hasan Shazali, komai abin da zai kai ya kawo ya taso, Allah zai baje maka shi. Eh, Allah ka mana muwafaqa. Na'am. Ɗariƙar Ƙadiriya Manziliya. Ita ɗariƙar Ƙadiriya Manziliya tana komawa zuwa hannun Shehu Muhammadul Manzili. Muhammadul Manzili. Eh, Muhammadul Manzili. Al-Manzili nisba ce zuwa wani garin shi Manzilu Abi Zulfa. Sunan garin da aka haife shi kuma a nan ya rasu. Wani gari ne a ƙasa a Tunis. Har da yawa mutane suna zaton cewa wai, wasu suna zaton cewa Manzili sunan annabi ne. Ba sunan ma'aikin Allah ba ne. Ba sunan ma'aikin Allah ba ne. Eh, Manzili. Da yawa mutane an tashi ba Muhammadul Manzili, ana tanka ana yaban annabi. To Manzilin ba sunan shugaba ba ne. Sunan guri ne. Manzilu Abi Zulfa a Tunis. A nan aka haifi Shehu Manzili ɗin. Eh. Shi ne farkon wanda ya, wato ɗariƙar Manziliya, wanda ya fara zuwa da ita ƙasar Hausa shi ne Shehu Muhammad Bello. Ƙadiriya Manziliya. Eh. Yardajjen Allah, halifar Ubangiji kuma yardajjen Allah, wato Muhammadu Bello. Waliduhu Usmanu al-Mujaddidu. Mahaifin shi ne Sayyidina Usman bin Fodi. Shi ma Bello ɗin, ma'ana Bello Nasiru. Shi ma Muhammadu ne, Bello Fulatanci ne. Eh. Na taɓa baku wata hikaya ta Muhammadu Bello? Eh. Wani bawan Allah, hakimi ne a Jigawa, ya rasu, Allah ya ji kansa. Yana cikin masu soyayyar malam. Ga ɗansa na har yanzu mai himmar karatun tafsiri, ɗan baƙi siriri. Ya yi aure kuma ya daɗe bai samu ɗa namiji ba. Sai a ta haifar masa mata, mata, mata. To da abin ya ga abin ya ɗan yi yawa, sai ya samu Malam Kabara. Shi masa, "Algata malam, ina neman taimako. An haifar min 'ya'ya mata kaza, amma har yanzu ban ga namiji ba." Sai ya ce masa, "To, zan maka addu'a, amma ina son abu ɗaya, kai ma kai alƙawari. In Allah ya baka namiji, za ka sa masa Nasiru? Za ka sa masa Muhammadu Nasiru?" Ce, "A karamaka Allah, wannan abu mai sauƙi, zan sa masa." Shikenan aka tafi. Ɗan lokaci sai Allah ya ba da ɗa namiji. Ana haifar ɗan nan sai mahaifiyarsa ta ce ita kuma lallai ɗan nan sai an sa masa sunan mahaifinta. Sunan mahaifinta Bello. Shi kuma wannan ya zo ya ɗauki alƙawari wurin malam ce an samu ɗa, za a sa masa Muhammadu Nasiru. Ita kuma ta ce sai an sa ɗa Bello. Ce, "Ba ya za ki mun haka? Na fa gaya miki ga yadda muke da malamina. Alƙawari fa na ɗauka." Ce ai ita ba ta san wannan magana ba. Lalle ita dai ga abin da za a yi mata, in ba haka ba kuma to da abin da ya faru kuma shine ya jawo. Har an fara tahdidi. To da ya ji abin ya yi zafi sai ya dawo. Sai ce, "Algata malam, wallahi kamar ma kan zo, kunya nake ji da abin da na zo da shi yanzu. Ni na zo na ɗauki alƙawari. Aka roƙa mun Allah kuma Allah ya tabbatar na yi alƙawarin, to amma yanzu ga matata kuma ka ji tsakaninmu da ita." Ce me ta yi? Ta ce wai lallai sai a sa wa yaro Bello. Ce je ka sa masa Bello.
Ka tambayar ta san ma'anar Bellon. In ta ce maka ta sani, ka ce ai sunan Bellon Muhammadu ne, Muhammadu kuma Nasiru ne. Saboda haka yanzu dai ana nan ba kai da alƙawari ba. Eh, Fulatanci ne Bello ɗin, shine ma'anarsa Muhammadu. Eh, to duk Muhammadu, duk Nasiru ko Muhammadu ne, duk Nasiru Muhammadu ne. Eh, amin. Na'am. Eh, a wani mun ja biha Bello wali farko wanda ya zo da ita shine Shehu Muhammad Bello ko wa ba da kuma Sa'adu, bayan sa kuma sai Shehu Sa'adu Al-Billaili. Eh, Shehu Sa'adu Al-Billaili radiyallahu anhu. Shi ita ce zawiya ta wato ta Qadiriyya ta farko ta Shehu Sa'ad Alfindiki. Ita kuma shi malam da Allah ya ƙero shi, sai zama an buɗe masa hanyoyin hasken da yawa. Ana ji ko? Malam da ya tashi akwai ƙadiriyarsa ta cikin gida wadda yake da ijazata da izininta, ta ce ɗaya daga Ƙadiriya Kuntiya. Ƙadiriya Kuntiya, duk wanda ya san gidan Ƙadiriya shekara 260 tun zamanin malam kawai da Ƙadiriya Kuntiya ita ce ɗaya gidan dama. Dama akwai wannan. Ana ji ko? To kuma malam kuma da Allah ya sa da yake shi mutum ne mai son buɗe hannayen alkhairi, da kuma da Shehu Sa'ad shi kuma shi ke kula da zawiya ta Alfindiki. Lokacin da Larabawan Ɗarabulus wanda su ne suka kafa ta suka gina ta, to kuma da za su tashi sun zauna a Kano gwargwadon zamansu, da kuma Allah ya ƙaddara zamansu ya ƙare za su tashi, sai aka yi sa'a kuma shi mutum ne mai himma, mai himmar kulawa da da'irar. Suka to mun sa ta a hannunka. So suka tashi suka koma Ɗarabulus. Ana ji ko? To ta nan shi kuma Allah ya sa ya samu shugabancin wannan da'ira. To saboda haka ita Manziliya da ta zo sai ya zama shi ne bayan shigowar ta shi Muhammadu Bello, to kuma ita Alfindiki ta sami wata sanadi na ita Manziliya ɗin. Ana ji ko? Eh. Likaunihi bana zawiyatan zawiyatan zikri bi Kano hauna. Saboda ce zawiya ta farko da aka gina ta ta Ƙadiriya, wato da sunan Ƙadiriya Manziliya. Eh. Eh, lazamanta shi kuma mutumin Gadamus ne. Kusan Gadamus ko? Ita ma Gadamus gari ne a Libya. Wani gari ne Gadamus. Eh. Kuma ana cewa da kuma Billela. Akan ce masa Albillaili kuma Algadamusi. Eh. Na'am. Lazamin ita Manziliya ana yin sa bayan sallar isha ne. Eh, da kuma sallar asuba. Eh, mi'adanta ma ana tsaye da shi a Rawmal Fatih dan neman buɗin Allah. Ana yin sa bayan sallar la'asar a ranar Juma'a. Kuma kai kana cikin yalwa a kowace rana a cikin wannan. Ko dai ka yi ran Juma'a ɗin ko kuma ka yi ran da ba Juma'a ɗin ba. To yana daga cikin hikimar Maulana Aminu Jaishi, duk wanda zai ba shi muƙaddamanci zai karɓa daga hannunsa, to in ya je buɗe masa masallaci sai ce to a sa rana amma ban da ranar Juma'a. Ranar Juma'a so yake duk inda ƙadararsa kuma a zo a nan a haɗu a dandazo a cikin cibiyar a markazin Ƙadiriyar. Saboda haka za ku ga in an je buɗe masallaci ba a sa wa mutane ranar mi'adi ranar Juma'a. Wannan sunna ce da malam ya kafa ta. Ana so a haɗa ƙarfi a cibiya kamar yadda ake a yanzu. Alhamdulillahi, Allah ya sa abin albarka. Zai wuya inda za ka je ka ga tajammu'in zikirin Juma'a ko mi'adin da ake a garin nan kaf ko in ce a ƙasar nan irin tajammu'in da ake a ranar Juma'a. To haka Allah ya sa abin albarka. Sauran ranaku kuma kowanne suna yi a rana wadda suke ba Juma'a ɗin ba, amma Juma'a tsarin ladabin shine a zo a haɗa nan gaba ɗaya. Eh. Malam ya sa wa makwarari ranar Juma'a, amma su suna yin sa ne mubasharatan bayan sallar Juma'a. Bayan sallar Juma'a zuwa la'asar an gama, nan kuma sannan ake farawa. Saboda haka in suka yi a can gaba ɗaya sai su taso sai kuma a to, sai a taho nan. Haka ake. Eh. Har, eh. Na'am.
Akwai kuma musabba'atu guda 10 da ake yin su kafin fara zikirin, wanda Shehu Abdulkadir ya rattaba su mai girma alƙadari. Ka nemi kusanci, ka niyyaci kusanci zuwa Ubangiji Subhanahu Wata'ala da wurin Shehu Abdulkadir Al-Awahimi mai da lamarinsa zuwa Allah. Ga yadda ake yin wato lazimin manziliya, Ƙadiriya manziliya. Na salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowace siga. La ilaha illallah 300. Istighfari 100. Da lafazin tauba, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Da lafazin tauba. Na'am. Sai kuma ka kai hatama da salati 10. Yadda ka fara salati 10, za ka yi cika da salati 10. Ma'ana, wato ita lazimin manziliya, salatin Annabi 10 da shi ake farawa. Ana ji ko? La ilaha illallah 300. Istighfari 100, sai a cika da salati 10 ga Annabi. Haka ake yin ta bayan asuba, bayan isha. Sai kuma fatihohi da ake yin su na sadar da salsalarka. Za ka ba da fatiha ɗaya hadiyatan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ta biyu hadiya zuwa Shehu Abdulkadir. Sai hadiya ta uku, fatiha ta uku za ka ba da ta hadiya zuwa muƙaddamin da ya zama ya baka lazimin. Abin da ya gabata to ka dawo a kansa. Ka karanta hizbai a cikin mi'adi, wanda tasirinsu yana nan mai bayyana a cikin mai lazamtarsu. Tasiruha fi lazimiha badi. Wa taqra'ul ahzab fil mi'adi. Ta'thiruha fi lazimiha badi. In dai mutum ya lazamci waɗannan addu'o'in hizbin nan, in dai kana yin su, kamar wata fa'ida ce zan bayar. In dai kana yin su yadda ya kamata, akai akai, in Allah ya yarda, sharrin wani, sharrin dai mutum ko waninsa, Allah zai sa ka fi ƙarfinsa. In dai kana yin su, ahzabun nan cikin mi'adi ko, duk Juma'a ka ɗauka kai, in so samu ne ka ƙara ma, ka dinga yin su. To ka fi ƙarfin sharrin wata halitta daga halittun Allah, ko wani maciji, ko wata kunama, ko wani zaki a dawa, ko wani aljani. In dai kana yin su da sharuɗan da aka yi, da ƙa'idar da aka faɗa, to in Allah ya yarda ka jarraba ka ga, za ka ga in Allah ya yarda ba zan, ko rantsuwa ne muku wannan ba zan kare ba. Akwai wato wani bawan Allah da ya zauna a nan gidan. Allah ya sa mutum ne shi mai himma. Mutum ne shi mai himma. Kuma yana ƙoƙarin kwatanta kula da mi'adin. To ran nan ina zaune sai yake cewa da malam ya zo a bashi wata addu'o'i da wata addu'a da zai dinga yi. Kuma ma da laya ma a haɗa masa, saboda aljanu suna damunsa a gida. Abin da yake, aljanu suna damunsa a gida. Ce kamar mai sai wani lokacin yana kwance, kamar a misali mu ɗauka littafin nan, shimfiɗarsa ce, sai ya ji an masa haka. Sai ce to abin da zan gaya maka, wannan abin da kake yi, wannan hizban nan da kake na mi'adin nan, ka je ka ƙanƙame su da gaskiya. In dai kana yin wannan, ce ina tabbatar maka da cewa aljani sai dai tsorace ka, ba dai kai tsoronsa ba. In dai ka riƙe su da gaskiya, to sai dai in ya gan ka ya bar wurin ko kuma in ya tsaya ya narke. Abin da ya gaya mar kenan. Ya koma ya ɗauki wannan abin da bayan wata guda sake dawowa, ya ce wallahi ban ƙara ganin abin nan ba. To wannan mujarrabi ne. Kuma ni na jarraba irin wannan abubuwan. Akwai shekarar da tauraruwa mai wutsiya ta fito. Muzannab, tauraro mai wutsiya. Shi dama ka gan shi to bala'i ne. Ganin ta sanarwa ce da akwai wani bala'i da zai faɗo. To wannan musiba ni ina kiyayewa. Sai da ɗau biro na rubuta da aka dinga ganin ta. A wannan shekarar malam ya rasu.
Kuma a wannan shekarar ina principal a Turasu, ina riƙe da ita. Haka kawai don na tabbatar in aka bi tarihi ba a san wannan abin da irin sigarsa, ba a san shi ba kafin wannan lokaci. Kawai sai aka fara wani abu wai wata aljana, wai ita Sumbuka, Sumbuka. Kuma sai inda ta dira, inda ta fara bayyana a makarantar 'yan mata ta Goron Dutse, makarantar 'yan mata, a nan ta fara bayyana. Haka kawai lafiya ƙalau sai ka ji aji guda yara sun kwarma ihu, duk hankalinku sai ya tashi. Daga wannan ajin ya fara, sai wancan, sai wancan, sai wancan. Kawai sai ga yara hannunsa yana kwalmaɗewa. Aljanu ba gaira ba dai aka sallada aljanu suka shigo cikin mutane. Kuma tun daga wannan bala'i ni na kiyaye, tun daga sannan ake fama da wannan abun fa. Tun daga sannan. Kowa ya san wannan abun ya yi shuhura da makarantar 'yan mata. To a nan aka fara gani, a nan ya fara bayyana. To kusan muna maƙotaka da su. Maƙotanmu ne. To ina jin wannan sai to ya kamata mu fara shiri. An ce idan gemun ɗan uwanka ya kama wuta ko, sai ka fara shafa wa naka ruwa. Ko da yake wani mai hikima yana cewa ka fara shafa ɗan uwan naka ruwa. Tunda shi fara kama da wuta ɗin. Fara shafa masa, ka yi isari, ka yi musulunci, fara shafa masa, kai ma ka zo ka shafa wa naka. Sai to bari mu ɗauki mataki. Shi kenan sai to abin da za mu fara, har ta fara ɓulla nan mun fara ganin irin wannan. Yara sun fara yi. Sai nace to duk kullum a shirya mana assembly. Ya zama ni nake zuwa sai in ɗauki Hizbul Ishraqi sai in fara ja. Aka jera yara sahu, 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 sahu. Ɓarin maza daban, ɓarin mata daban, ɓarin maza daban. Sai in kama. Ashraqa nurullah, sai su amsa. Wa zahara kalamullah, wa thabata amrullah, wa nafadha hukmullah, amantu billah, wasta'antu billah, wa tawakkaltu ala Allah, ma sha Allah. Zuwa ƙarshen ta. Abin da muka dinga duk safiyar duniya sai mun yi wannan. Wallahi ba a yi sati ana yi ba sai da aka daina yin ta a can ɗin. Sai muka kashe ta Turasin, muka kashe waccan. Mujarrabi ne wannan Hizbul Ishraqi akan maganin aljan. Duk wani aljan, takadarin aljani ko takadarin mutum, in ya dame ka, harba masa wani abin ka gani. Amin. Amin ya rabbi. Amin. Na'am, tasiruha fi lazimiha badi, tasirin ta a bayyane yake ga wanda suka lazamce ta. Saboda ku riƙe wannan. Yara a gida, Muhammadawa, idan kun tashi da safe, ku dinga tara iyalinku, kuna ja suna ja, kuna ja suna amsa, kuna ja suna amsa. Ishraƙan nan, kuna ja suna ja, ai Fatiha. Duk musibar sharrin zamanin nan da wannan sace 'ya'yan mutane da ake, masu ɗaukan fansan nan da waye, da sharrin 'yan daba, wallahi gidanka ya tsarkaka. Kullum da safe ku tara 'ya'yanku ku zauna, kawai ku karanta ta sau ɗaya ku yi Fatiha, ku tashi. Kowa ya tafi inda yake so, ba abin da zai same ku. Amin. Amin, amin.
ومن يريد هيئة المواسم.
Wanda yake son wato hai'a, kamanni na yadda ake na mawasimu,
طريقة الوصول.
Hanyoyi da ake saduwa zuwa Allah ta kansu, falyujasimi, to ya gurfana akan kiyaye wannan abin da aka faɗa. Alhamdulillah, alhamdulillah.